Mataki na biyar daga cikin matakai da aka bi wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, mun ji guda huɗu wancan lokaci, guda ɗaya rage mana. A mataki na biyar da ake bi wajen yi wa manzon Allah wahayi shine tattaunawa da Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ba tare da wani tsani ba, ba tare da wata hanya ko turo wani mala'ika ba. Shine kamar misali abin da ya faru a Isra'i da Mi'raji, yanda manzon Allah ya je fada Allah maɗaukin sarki, aka farlanta salloli ɗin nan guda biyar na farilla ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a wannan lokaci ya je ya karɓo wannan wahayi daga Allah kai tsaye, daga Allah maɗaukin sarki. Kuma ya ta roƙon Allah maɗaukin sarki a sassauta al'ummarsa, inda da salloli guda biyar ne a guda 50 ne a rana. Aka ce to ya je ya gaya al'ummarsa an farlanta musu salloli guda 50 a rana. Ya haɗu da Annabi Musa ya ce ka je ka nemi sauƙi wajen Ubangijinka, al'ummarka ba za su iya ba. Ya sake koma, ya ta koma, ya ta koma, ana rage biyar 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 har sai da ta koma salloli guda biyar a yini guda ɗaya. Wannan kaga ita ma hanya ce dai da ake yi wa manzon Allah wahayi ta biyar, amma ta hanyar yanda suke amana ya tattauna da Allah kai tsaye ba tare da wani tsani ba. Tambaya ta 41, wasu daga cikin matakan da aka bi wajen da'awa zuwa ga kira ga addinin musulunci a lokacin da manzo Allah yake raye, an bi wasu matakai. Na farko, akwai matakin farko da aka bi wajen da'awa shine an fara da'awa ne a sirrance, a ɓoye, kafin musulunci ya yi ƙarfi. Sannan aka ci gaba da wannan da'awa a ɓoye kusan shekara 3 ana da'awar musulunci a ɓoye ba tare da ana fitowa fili ba. Tsawon shekara 1, shekara 2, shekara 3 aka ci gaba da wannan. Sai aka zo mataki na biyu, aka fara bayyana da'awa ta musulunci a fili, ta ci gaba da wannan da'awa ɗin aka ci gaba da yin ta har rayuwar manzon Allah zuwa ƙarshen rayuwarsa ba a daina bayyana da'awa ba. To wannan su ne matakai guda biyu da aka bi wajen kira ga addinin musulunci. Sannan farkon wanda ya fara musulunta lokacin da ake wannan da'awa ɗin daga cikin mata ita ce Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Daga cikin maza kuma manya, Sayyidina Abubakar Siddiq shine wanda ya fara karɓar musulunci lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Umar zuwa gare shi. Manzon Allah yake cewa to Allah maɗaukin sarki ya aiko ni ga al'umma ta gaba ɗaya, da na zo kuka ce ƙarya nake, Sayyidina Abubakar ne ya ce gaskiya nake. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Kaga ya nuna cewa lokacin da aka aiko manzo Allah dukkanin al'umma sun ƙaryata shi gaba ɗaya, sai Sayyidina Abubakar kaɗai ya ce lallai abin da ka zo da shi gaskiya ne. Shi ya fara shiga musulunci, ya karɓi addinin musulunci, kuma ya shigo da wasu ma mutane da yawa wanda manyan sahabbai ne ya shigo da su musulunci, dalilinsa suka shigo addinin musulunci. Sannan ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lokacin da yake ba da falala, yake kuma nuna falalar Sayyidina Abubakar, yake cewa ba ni ne a Sayyidina Abubakar ɗin yake faɗa da kansa, yake cewa lokacin da aka yi wasu abubuwa sai yake cewa ba ni ne mafi cancanta, mafi haƙƙin mutane ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ne farkon wanda na fara musulunta. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito. Wannan yana nuna cewa Sayyidina Abubakar ya daɗe da shiga musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi ya shiga cikin musulunci a karan farko. Sannan tare da shi akwai wasu mutane manya-manya ko kuma mutane wanda suke bayi ne guda biyar wanda suka shiga cikin musulunci tare da Sayyidina Abubakar ɗin bayan ya shiga. Daga ciki akwai mata guda biyu, sannan kuma akwai bayi. Za mu ji su nan gaba, za mu faɗi sunayensu insha Allah. Wannan shine hadisin da Bukhari ya rawaito. Malamai sun yi ittifaki akan cewa a Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta daga cikin manya maza. Sannan daga cikin ƙananan yara, Sayyidina Ali bin Abi Talib shine wanda ya fara musulunta daga cikin ƙananan yara a lokacin da yake ɗan shekara 10, kamar yadda malamai suka rinjayar da wannan. Daga cikin malaman da suka rinjayar da wannan ra'ayi akwai Hafiz Ibn Hajar, ya rinjayar da cewa Sayyidina Aliyu Shine farkon mutumin da ya fara musulunta yana ƙaramin yaro, yana ɗan shekara 10. Sannan daga cikin bayi wanda suka fara musulunta akwai Zaid bin Haritha. Lokacin da yana, ma'ana yana da cikin mutane ɗin nan guda biyar bayi da muka faɗa, to Zaid bin Haritha yana da cikin wannan bayi guda biyar da suka fara shiga musulunci. Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar yake cewa wannan bayin su ne wanda suka fara shiga musulunci. Akwai Bilal bin Rabah, sannan akwai Zaid bin Harisa, sannan akwai Ammaru bin Amir kai bin Fuhaira. To wannan su ne daga cikin bayi wasu wanda suka fara shiga musulunci a karan farko da farko farko, kafin kuma a samu wasu wanda za su shiga daga ƙarshe. Sannan Waraka bin Naufal ya kasance daga cikin, tambaya ta 43 kenan, ya kasance daga cikin magabata. To malamai suka ce ƙwarai kuwa Waraka dan Naufal ya kasance daga cikin magabata, saboda me? Ya gasgata annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda a lokacin ya ce ina ma a ce ina raye lokacin da Allah zai turo ka a matsayin annabi, miƙa wuya in taimake ka a ranar da mutanenka za su fitar da kai daga cikin garinka. To kaga sai malamai suka ce ya zamto ya yi imani da annabi kenan, ya ba da gaskiya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo a cikin hadisi manzo Allah yake cewa kada ku zagi Waraka, kada ku zagi Waraka dan Naufal, domin na ga a tare da shi an bashi aljanna. Wata ruwaya ta ce an bashi aljanna guda biyu. Wannan hadisi Bazzar ya rawaito shi. Wata ruwaya manzo Allah yake cewa na ga Waraka dan Naufal a tare da shi akwai fararen kaya, Allah ya nuna masa shi. Wannan kaga dai yana nuna bishara ga Waraka dan Naufal saboda ya yi gasgata manzo Allah. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi. Tambaya ta 44, wasu daga cikin mutane wanda suka musulunta a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, daga ciki akwai Usman bin Affan, wanda yake shi ne yana da cikin khulafa'ur rashidin. Usman dan Affan ya musulunta ne a hannun Sayyidina Abubakar. Sannan akwai Zubair bin al-Awwam, sannan akwai Abdurrahman bin Auf, sannan akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, sannan akwai Dalha bin Ubaidullah. Dukkanin waɗannan sun musulunta a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.